Akwai masu so mu faɗi su yi dariya.
A wannan rana ta Talata yana daga cikin ranakun da muke kawo muku sirrika na magani.
Insha Allah ko tuntuɓe ba za mu yi ba. Akwai masu so mu kasa su ji daɗi.
Yan uwa, yau fa'idar mu da za mu bada shine maganin ƙarfin maza.
Insha Allah yanzu ma muka fara. Akwai masu so asirinmu ya tonu su yaɗa.
Maganin gyaran sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah Allah zai rufa mana asiri.
Da dama daga cikin 'yan uwanmu maza suna fama da saurin inzali, ma'ana saurin kawowa, rashin jimawa.
Akwai masu so su ga bayan mu insha Allah sai dai a sallah suna bayan mu. Akwai masu so mu je neman alfarma a gunsu su tozarta mu.
Namiji bai wuce minti 2 ba zuwa 5. Mai ɗan ƙoƙari ne ma za ka ga yayi minti 10.
Mu kuma kullum neman taimakon Allah muke yi. Akwai masu so mu daina haske su nuna mu.
Za ka ga nan da nan ya kawo. Dalilin irin wannan matsala aure ya sha ta ɓallewa.
Insha Allah ƙarfin imani zai ta haskaka mu.
To mu kuma masu gyaran sunna ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai masu so su ji sirrinmu su yaɗa mu. Insha Allah Allah zai rufa mana asiri.
Yan uwa, kamar yadda aka saba, duk mutumin da ya ci karo da wannan bidiyo namu, dan Allah ya daure mana comment, liking, ya yi following, a yi sharing, a yaɗa domin al'ummar musulmai su amfana, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su amfani wannan bidiyo.
Akwai masu so su ga kukanmu su yi dariya. Insha Allah sai dai mu yi kukan daɗi. Akwai masu so mu tsiyace su jefe mu da shi. Insha Allah sai mun kai su hajji. Akwai masu so mu wulaƙanta, mu tozarta, mu ƙasƙanta.
Duk mutumin da yake fama da raunin gaba, baya gamsar da iyalinsa yadda ya kamata, zai samu abubuwa guda biyu ko in ce abubuwa guda uku.
Insha Allah za mu more a duniya sannan kuma mu more a lahira. Hassadansu insha Allah aljanna zai kai mu.
Abu na farko, zai samu ‘ya'yan kabewa.
Mu dai mun riƙe Allah. Masu hassada ku ƙara ƙoƙari mu ga ko za ku iya canza ƙaddaran Allah.
‘Ya'yan kabewa, kabewa dai da aka sani, ‘ya'yanta za a samu.
Allahumma barik.
Abu na biyu, za a samu ‘ya'yan yakuwa, ma'ana soɓo. In yayi ‘ya'ya, to wannan za a fasa ‘ya'yan yakuwa. Idan ka je kasuwa ka ce a baka ‘ya'yan yakuwa, ‘ya'yan kabewa za a baka. Idan ka samo su za ka wanke shi, ‘ya'yan kabewa za ka wanke, za a shanya a waje mai sanyi, ma'ana inuwa kenan. Sannan ‘ya'yan yakuwa shi ma za a wanke, za a shanya a inuwa. Idan suka bushe, ‘yan uwa, za a soya. Idan aka soya kabewa da yakuwa, sai a daka. Idan aka daka ko kuma aka nika suka zama gari, ɗan uwa mai albarka, sai ka samu namijin goro. Namijin goro kuma za ka riƙa iban one spoon, ma'ana cokali ɗaya. Idan ka haɗa da kabewa da yakuwa aka nuka suka zama gari, za ka riƙa iban cokali ɗaya. Sai ka samu namijin goro guda ɗaya, cokali ɗaya, namijin goro guda ɗaya, ma'ana a riƙa maka shayinsa. Namijin goron za a ɗan kirɓa shi ko a dandaka, sai a riƙa maka shayinsa. Ɗan uwa mai albarka, in dai baka gamsarwa da iyalinka, saurin kawowa gabanka in ya tashi ma nan da nan za ka kalla ya kwanta. Kullum kai da matarka faɗa, insha Allah ka haɗa wannan lakani, za a dawo kyakkyawar mu'amala, wanki za ta jirkarin maganar ka dai za a riƙa ma abubuwa da dama. Wannan sirrin mun cire kyashi, yan uwa masu albarka, a yaɗa, a yi following, a amfanar da al'ummar musulmai, a amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku godiya da fatan alkhairi. Duk mutumin da yake buƙatar irin namu haɗin zai iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu 090 60 45 38 71 ko kuma 081 67 65 88 40. Ai sauraro lafiya daga naku Abu Safwan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faka faka, yan uwa masu albarka.